Musulunci an ƙayyade wa musulmai za su auri mata guda huɗu. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Ubangiji ta'ala ya shar'anta masa auren mata har guda tara. Tambayar nan gurin, me hikimar haka? Na farko, ya kamata mu sani cewa dokoki na Alkur'ani da na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dukansu ne Ubangiji ta'ala ke yin bayanin hikima ba. Akwai lokacin da Allah ke bayyana hikimar da ta sa ya shar'anta cewa ku yi kaza, ko kuma hikimar da ta sa ya ce kada ku yi kaza. Akwai kuma lokacin da Ubangiji ta'ala baya yin bayani. Ya ce ku yi, dole ku yi, don saboda shi ne ya halicce ku, shi ya samar da ku daga babu, shi ne mahaliccin ku, ku bayi kuke gare shi, dole ku bi, ku yi masa da'a. Kuma ya ce ku bari, dole ku bari, sawa'un kun gane hikima ko ba ku gane hikima ba. Wato ƙoƙarin gano hikima cikin tashri'at, wato ababai da Allah madaukakin sarki ya shar'anta, ko na umarni ko na hani, wannan baya cikin abin da ake so mutum ya sharɗanta imani a kansa. Farkon abin da mutum ke yin imani a kansa, Allah ya ce in yi, dole in yi, sawa'un na gano hikima ko ban gano hikima ba. To amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ganin damarsa ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗansu hukunce-hukunce shi kaɗai, waɗanda bai yi tarayya da sauran mutane ba a kansu, abin da ake kira al-khasa'is, wato keɓantattun al'amura. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama mace ta zo wajen shi ta ce ta bayar da kanta gare shi, ya ce na karɓa, shikenan ta zama matarsa. Ba bukatan sai wani ya zo ya shiga tsakiya, an yi alwali, ga alwali, ga sadaki, ga waɗansu al'amura. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura aure tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Zainab bintu Jahash, kai tsaye Ubangiji ya yi wahayi ya ce na ɗaura maka aure da ita. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Kamar kuma yadda a nan gurin aka shar'anta masa ya auri mata guda tara lokaci guda, yayin da sauran ɗaiɗaikun mutane ya zanto kowa an iyakance masa aure huɗu ko mata huɗu a lokaci guda. Ba shi halatta mutum ya auri matar aure sama da huɗu a lokaci guda. To wannan akwai hikimomi masu tarin yawa da waɗansu marubuta suka yi rubutu a kai. Akwai wanda suka keɓanci wannan mas'ala ma da yin wato ainihin rubutu, kamar Muhammad Ali Sabuni ya yi abin nan na hikimar da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka shar'anta masa aure na mata tara lokaci guda. Akwai hikima a siyasance, akwai hikima ta fuskar da'awa, akwai hikima ta fuskar shugabanci, akwai hikima ta zaman tare. Hikima a shari'ance, saboda duk abin da ya faɗa wahayi ne, duk abin da ya faɗa doka ce. To kuma sauran mutane mazaje suna da ikon zama da Annabi ne kaɗai a awanni 12 na yini, amma a awanni 12 na dare kuma yana ina? Yana gida tare da iyalinsa, tare da matansa. To wannan shine hikimar tara matan da yawa, dan abin da ya faɗa, in wannan bata haddace ba waccan ta haddace, in waccan bata riƙe ba waccan ta riƙe, washe gari ta ɗoras ta faɗa. Shi yasa ai Ummu na Aisha ta zanto cikin waɗanda ake kira al-mukthirun fi riwaya, wanda suka fi kowa ruwaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum bakwai, ai matarsa Aisha tana ciki. Sab'un min as-sahbi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith 'an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Kaga mutum bakwai ɗin sun fi kowa ruwaito hadisin manzon Allah, wanda a cikin su akwai Ummu na Aisha. Ina fata an fahimta. Ummu Salma tana ɗaya daga cikin ita ma masu ruwaito hadisi da dama daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba haka, haka duk matansa da wuya ka samu wadda bata yi riwaya daga wajensa ba. To kaga irin al'amura da zai yi da daddare na mu'amala ta cikin gida, in ba dan Allah ya sa matan suna da yawa haka ba, da suwa za su haddato su faɗa mana ga yadda manzon Allah ya zauna da iyalinsa, ga yadda yake ibadarsa cikin dare, ga mu'amalarsa, ga hirarsa tsakanin shi da matansa, ana ɗakin wannan ko ana ɗakin waccan, har wannan ɗin ya zame mana guzuri a rayuwar mu ta yau da gobe. Amma duk da haka abokan adawar addinin musulunci sun yi ƙoƙari su sanya zargi da suka game da yawan mata da manzon Allah ya aura. To a nan gurin amsa da malamai suke ba su, malamai na addinin musulunci, cewa abin da zai nuna maka cewa manzon Allah ba kwaɗayin ya mace ba ne yasa yawaita aure.
Ba kwaɗayi, dan inda kwaɗayin ya mace ne zai sa mutum ya yawaita aure, to sai mutum ya auri wace, budurwa ko bazawara? Ku faɗa mana, kunya su kuke ji? Sai mutum ya auri budurwa ko? Ma'ana idan har mutum ya kasance kwaɗayin ya mace ne kaɗai ya ɗebewa kansa kewa game da ya mace, to sai auri budurwa. Lokacin da Jabir dan Abdullahi ya aure, manzon Allah ya tambaye shi, ka yi aure ne na ganka da turare na angwanci? Ya ce ƙwarai na aure. Me ka aura, budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Sai manzo Allah ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk wa tudahikuha wa tudahikuk. Ina ma budurwa ka aura, ka ba ta dariya ta baka dariya, ka yi wasa da ita ta yi wasa da kai. Ashe manzo Allah ya san sirrin da ke cikin auren budurwa, amma tare da haka dai sai ya aure me? Zawarawa. Saboda ba kwaɗayin iya mace ba ne ta sa yayi aure, hikimomi ne na da'awa, hikimomin zaman tare, hikimomi na yaɗa musulunci, hikimomin na jawo waɗansu mutane kusa da shi don su musulunta. Ga Safiya bintu Huyayyi bin Akhtab, lokacin da aka je aka ci danginsu da yaƙi, aka kawo mota cikin fursunonin yaƙi, ta shiga cikin kaso ta faɗa har ta zo hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake shawarar ya riƙe ta a matsayin baiwa ko ya aure ta ko me zai, da ƙarshe yanke shawarar ya aure ta. Me hikimar aurenta? Duk ga danginta an kamo su a matsayin fursunonin yaƙi, kannan babanta, kannan mahaifiyarta, yayyen babanta, yayyen mahaifiyarta da sauran waɗansu danginta, duk an raba su a matsayin bayi. Ita ma ta shiga ƙarƙashin bauta, manzon Allah kuma ya yantar da ita kuma ya aure ta. Ƙarshe lokacin da ya aure ta, sai duk sauran sahabbai suka riƙa cewa ai abin kunya ne mu riƙe surukan manzon Allah a matsayin bayinmu. Da haka duk wanda yake da bawa, zurriyar gidanta, zurriyar kabilarta, sai suka yi ta yanta su, kowa na bawansa yanci. Su kuma suka ce to tunda mu kuma an yi mana wannan karamci a wannan matsayi, to ya kamata mu shiga musulunci gaba ɗayan mu. Sai suka shiga musulunci. Ka duba na Sauda bintu Zam'a, yaya manzon Allah ya aure ta? An je hijira, ta rasa mijinta a gidan hijira shine Habasha. Ta dawo Makka, dukkan gidansu kafirai ne, ga ta kuma ta manyanta, ba wani wanda zai zo ya yi sha'awar aurenta a lokacin da gaggawa. Sai manzon Allah ya ga hikimar shine ya aure ta don ya tsare mata imaninta. Ya aure ta don ya tsare mata imaninta, don ta samu tsaro, don ta samu protection, don ta yi addini, don ta yi aƙida. Haka kuma manzon Allah ya zauna da ita a wannan matsayin. Haka duk idan ka kididdiga mataye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu na Aisha ce kadai manzon Allah ya aura tana budurwa, amma dukkanin su zawarawa ne. Inda kwaɗayin ya mace ne da duk sai bi yan mata kenan. Amma tunda ba wai wannan kwaɗayin ne a gaban sa ba sallallahu alaihi wasallam, yakan kalli hikimomi, to sai ya kasance ya aure sa wannan matsayi. Anan nake so in ce yanzu babu mamaki ka ga wata ka ce to bari ka aure ta don ka tsare mata imaninta, ka tsare mata addininta. Yana da kyau, kayi sunna. To amma in ka faɗa da baka, magana ta je har zuci. Kada wata rana ka goranta mata, manzo Allah bai taɓa gorantawa wata ba. Kada kai yanzu ta yi imani ka aure ta ka ce ke na aure ki ma dan tsare miki imanin ki, ka goranta mata kenan. Manzo Allah baya goranta mutane abu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka aura a wannan matsayin ta musulunta, sai ka tsare martabarta, ka mutunta ta. Sannan kuma duk yadda in ma wannan ce manufarka, wani lokacin baya daga cikin hikima faɗinta da baki. Tsakaninka da Allah ba lada kake so a wajen Allah ba, baya daga cikin hikima faɗinta a baki. Duk mace abin da take so a wurin miji ta ji cewa yana so na,
Na'am.
ba wai yana tausayi na ba.
To.
Soyayya ta riga tausayi zuwa. Amma in kawai tausayi kake yi, a idan ka ga gurguwa a bakin danja tana bara, ba kana tausayin ta ba? Dauke ta kai ta gida mana matsayin mata. Ba haka ba ne ba? Duk mace a duniya ta fahimci cewa kana son ta, wannan riba ce ta wajen ya mace.
Na'am.
Sannan sai tausayi ya biyo baya. Amma haka kawai kana tausayin ta, wallahi tausayin ki nake ji, wallahi tausayin ki nake ji. A magana ta gaskiya kawai kana son ta shine magana, sannan tausayi ya biyo baya, sai a garwaya.
Na'am.
Ko ba haka ba? Eh? Mawaddatan wa rahma, haka Allah ya nasanta cikin suratul Rum.